Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu masu albarka, sunana Fatima Abubakar. A yau ma ina tafi muku da wani sallah ne a yinin, ana yin sallah ne a yinin Asabar. Wannan sallah yana da falala da lada sosai. Yan uwa, dan Allah mu dage mu rinƙa yi domin mu samu kusanci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sallah ce raka'a huɗu, kowace raka'a Fatiha ɗaya da ƙul ya ayyuhal kafirun ƙafa uku. Bayan an sallama wannan sallar, sai a yi ayatul kursi guda ɗaya. Duk wanda ya wannan sallar, ‘yan uwa, duk wanda ya wannan sallar, matsayin shi a wajen Allah yana da matuƙar daraja, domin kowace harfa a cikin wannan harfofin cikin wannan sura Allah zai ba wa mutum ladan shahidi ɗaya. Saboda haka dan Allah ‘yan uwa mu dage mu rinƙa aikata wannan abubuwan da suke zuwa mana domin mu samu tsira kuma mu samu kyakkyawan makoma a ranar tashin alƙiyama. Iya abin da nake tafe da shi a wannan lokacin kenan. Kar ku manta, sunana Fatima Abubakar. Ku ci gaba da kasancewa da ni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.